Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da labarin Fansar Fatalwa na marubuciya Shamsiyya Manga a ƙarƙashin jagorancin Manazarta Writers Association. To masu sauraro, idan ban manta ba, mun saurari part 1, 2, yanzu za mu ɗaura part 3, that is page 3. Saukar ruwan sanyi da ta ji a jikinta ne ya sa ta farfadowa daga sumar da ta yi ɗin. A hankali ta shiga buɗe idanunta, wani irin haske ne mai ƙarfi da ta gani ya sanya ta saurin mayar da idonta ta sake rufewa. Ƙarar takun tafiya ta dinga ji wadda sautin tafiyar yake bayar da ƙarar tafiyar dawakai. Ƙirjinta ne ya shiga dukan ya shiga dakan lugude, zuciyarta kamar za ta fito saboda tsananin tsoro da firgici da take ciki. Da ƙyar Azra ta iya ƙarfin halin sake gwada buɗe idanun inda take. Ta tsinci kanta a wani wakeken fili a tsakiyar dokar daji, ba gida gaba bare baya. Ƙoƙarin miƙewa ta fara yi domin guduwa, sai dai ta kasa sakamakon wata irin sarƙa ankwa da aka sanya aka ɗaure ta da ita. Kiciniyar kunce kanta ta fara, amma ina, kamar ma wanda take ƙara ɗaure wannan sarƙan a jikin ta. Gashi har a wannan lokaci bata daina jin ƙarar sautin tafiyar dawakan ba. Kamar wadda aka ce daga kanki sama, ai kuwa ta hango mace daga nesa cikin shigar baƙaƙen kaya ta nufo inda take. Tun daga yanayin tafiyar matar ta gane wace ce. Numfashinta ne ta ji yana barazanar ɗaukewa sakamakon arba da fuskar wadda ko ta mutu ta dawo ba za ta kasa gane ta ba, wadda ko da mutuwa ta dawo ba za ta kasa gane ta ba. Ƙoƙarin magana ta fara yi, amma kamar wadda aka sanya abu aka shaƙe mata maƙoshi, haka ta kasa furta ko da kalma ɗaya. Wasu hawayen azaba ne na nadama Wasu hawayen azaba ne da nadama suka shiga kwaranyowa ta kumatunta. Murmushi mai haɗe da kuka Amra ta fara sakarwa Azra har ta iso daidai wajen da Azra ɗin take ɗaure, sannan ta sanya hannu ta ɗago fuskarta tare da fara magana. Azra, har yanzu ban ga alamar tsoro ko da na sani a tare da ke ba. Azra, na san fuskata ba za ta taɓa zama baƙuwa a wajenki ba. Sai a sannan Azra ta ji an sake mata maƙoshi, inda ta fara magana cikin rawan murya. Amra, daman baki mutu ba. Amra, wallahi na yi nadama. Amra, dan Allah kar ki kashe ni. Amra, wallahi ban shirya wa mutuwa a yanzu ba. Wata irin dariya mai sauti Amra ta sake, wadda har san da gaba ɗaya dajin ya amsa. Kafin kuma daga bisani ta haɗe fuska kamar bata ba ita ta yi dariyar ba, sannan take ta rikide ta koma wata irin shirgegiyar halitta ba daɗin kallo, sannan ta fara magana cikin wata iriyar murya marar daɗin ji da sauraro. Azra, tabbas zaki mutu, kuma a yau ba sai gobe ba. Tabbas zaki mutuwar mara daɗin kallo. Tabbas zaki wulaƙantacciyar mutuwa, zaki wulaƙantacciyar mutuwa. Azra, mutuwarki za ta zama mutuwa mafi muni daga cikin mutuwar da five stars za su yi. Oh, I mean four stars, domin kuwa ni bana cikin ku, na daɗe da cire ku a cikin abokaina. Azra, mutuwarki sai ta hargitse duk wani mutum da yake numfashi a doron ƙasa, domin kuwa sai na ya galgala ki yadda ko gawarki da kyar za a iya ganewa. Hatta 'yan jarida sai sun ji tsoro da shayin yaɗa gawarki saboda tsananin munin da gawar taki za ta yi. Za ki yi mutuwar wulakanci fiye da wadda Afra ta yi, domin kuwa tata mutuwar nafila ce idan har aka ga taki. Azra, ai ko zan yafe wa kowa ban da ke. Azra, kin manta cewar ke ce Ummul aba'isi? Duk wata cutarwa da aka min, ki sani tun ina yarinya na yadda da wannan karin magana ta Hausawa wadda ake cewa rama cuta ga macuci ibada ne. Da sauri Azra ta ɗago ta kalli Amra, sannan ta ce, Amra, wai kina nufin ke kika kashe Afra? Kware kuwa ni ce, ko kina tantama ne? Buɗe baki Azra ta yi da niyyar yin magana, sai dai wata shakar da Azra ta mata ya sanya ta kasa furta komai. Kamar yadda Amra ta cakawa Afra farce a ido lokacin da za ta kashe ta, haka yanzu ma ta aikatawa Azra. Wani mugun ihu Azra ta sake sannan ta sake, sannan daga haka bata ƙara sanin abin da ya faru da ita ba sakamakon ɗaukewar da numfashinta ya yi. Amra Hannu ta sanya ta tsaga wuyan Azra ɗin inda ta ciro maƙoshinta. Daga haka ta dinga bin duk wani sashin jiki na Azra wanda yake guda biyu ne, ta dinga cire guda ɗaya sai da ta gama da wannan kafin kuma ta zo ta cire mata gaba ɗaya kayan jikinta, ta ɗauke ta a baya suka ɓace daga cikin dajin. A lokacin Azra ta daɗe da sheƙawa barzau. Kai tsaye Amra tsakiyar cikin jami'ar Ahmadu Bello University ta wuce da gawar Azra, ta yasar da ita a tsakiyar makarantar yadda kowane ɗalibi zai ganta, ga ta tsirara haihuwar uwarta. Kasancewar lokacin ƙarfe 2 na dare, filin makarantar tsit, shi yasa ba wanda ya san abin da ya faru. A can hostel ɗin su Azra kuwa, ƙawayenta Amira da Anisa ne suka shigo cikin ɗakin inda ba su tarar da Azra ba. Ba su kawo komai a ransu ba, suka ci gaba da harkokin gabansu, inda suka yi tunanin ko tana labirari ne. Amira ce ta juya ta dubi inda Anisa take kwance, hannunta riƙe da littafi, sannan ta ce, "Ke ai ke ni fa na fara tsorata da rashin dawowar Azra, ko ta faɗa miki inda za ta je ne?" Rufe littafin hannunta Anisa ta yi, sannan ta dubi Amira ta ce, "Wallahi ni ma kawai dai na yi shiru ne, amma tun ɗazu gaba ɗaya sai faɗuwa tun ɗazu sai faɗowa yake. Wallahi ni ma na yi shiru ne, amma tun ɗazu gabana sai faɗuwa yake, amma bari mu ga zuwa anjima, idan bata dawo ba sai mu je mu duba ta ko tana library ɗin." Ok, to shikenan, Allah dai ya sa lafiya ni kam. Da Amira da Anisa da Amin, Anisa ta amsa, sannan ta koma ta kwanta. Sai dai abu kamar wasa, sai gashi har zuwa ƙarfe 10 na dare ba Azra, ba labarinta. Tun hankalinsu baya tashi har ya kai sun fara shiga damuwa, inda suka fara tambayar ɗakunkuna da suke kusa da nasu ko da wanda ya san inda Azra ɗin ta je, amma kowa sai ya ce bai ganta ba. Library suka nufa suka duba, amma nan ma ba ta nan. Duk wani wajen da suke tsammanin za su ga Azra ɗin ba su ganta ba. Gashi sun kira wayarta sai ringing take ba a ɗaga ba. Abin da ya ƙara sanya hankalinsu tashi shine duk inda Azra za ta je ba ta wuce ƙarfe 11 na dare za ta dawo. Sai gashi har 11:30 babu ita, ba alamarta. Haka suka kama hanya suka juya suka koma hostel, zuciyoyinsu cike da zulumi. Suna shiga ɗakin Anisa ta fara cin karo da wayar Azra a kashe a gefe. Sunkuyawa ta yi ta ɗauki wayar, gabanta yana ci gaba da bugawa, sannan ta juya ta kalli Amira ta ce, "Tabbas ba lafiya ba, tabbas na yarda wani abu ya faru da Azra, domin kuwa ni na tabbata Azra ba za ta taɓa fita ta bar wayarta ba, duba da yadda Azra take da waya, ko toilet ba ta yadda ta shiga ba tare da ita ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me yake shirin faruwa haka?" Amira ta faɗa ita ma cikin tashin hankali. "Ni ba wallahi dama tun ranar da aka ce an kashe Afra jikina ya fara yin sanyi. Ya Ubangiji ka sa ba wani abu ba ne ya faru da Azra," cewar Amira ɗin tana zama a bakin gado tare da dafe kanta. "Amin ya Allah Amira, yanzu mu bari zuwa safiya sai mu je mu yi reporting a school management domin a san matakin ɗauka tun kafin wani abu ya faru, tunda kin ga yanzu past 12, kin ga dare yayi ko." Ita dai Amira bata iya cewa komai ba, sai juyawa da ta yi ta kwanta tana jin zuciyarta kamar za ta fito saboda tsoro da tashin hankali da kuma firgicin da take ciki din. Haka dai su Anisa da Amira suka kwana cikin taraddadi. Ba wanda ya iya wani isasshen bacci a cikinsu. Yau tun asubar farin jami'ar Ahmadu Bello ɗin aka tashi da wani mummunan tashin hankali wadda ya gigita duk wani mazaunin cikin makaranta, domin kuwa wannan sabon abu ne a tarihin makarantar, shine tsintar gawan Azra da aka yi cikin mummunan yanayi. Filin makarantar tuni ya fara cika da ɗalibai, inda duk wanda ya yi arba da gawar Azra ɗin sai ya zubar mata da hawaye. Mata kuwa take wasu masu raunin zuciya suka dinga zubewa a wajen, domin kuwa kallo ɗaya za ka yi wa gawar tata ka ji a ranka baka sha'awar sake ganinta. Da gudu Anisa da Amira suka ƙaraso wajen waɗanda suka sami labarin yanzu. Kutsawa suka fara yi ta tsakanin mutane, inda take aka shiga ba su hanya sanin irin ƙaƙƙarfar alaƙa da take tsakanin nasu. Amira ce ta fara tozali da gawar Azra din cikin mummunan yanayi. Tun daga kallon farko da ta yi wa gawar bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Ita kuwa Anisa durƙusewa ta yi a wajen ta daskare, inda ta zama kamar mutum mutumi, harbawa Harɓawar da numfashinta yake ne kawai zai tabbatar maka da cewa tana da rai, amma duk wani magudanar aiki na jikinta suka daina aiki. Haka aka shure su ita da Amira aka yi asibiti da su. Haka aka sure su ita da Anisa aka yi ita da Amira aka yi asibiti da su. A daidai wannan lokaci ne kuma hukumar makaranta suka ƙaraso wajen tare da 'yan sanda. Tarewa mutane suka fara yi, inda aka ba wa jami'an tsaro hanya suka shiga inda gawar Azra ɗin take. Saurin rintsa idanuwansu suka yi, sannan Inspector Rashid, inspector ɗin da case ɗin Afra yake hannun shi, ya yi saurin cire rigar sanyin da take jikin shi, kasancewar doguwa har gwiwa ce, inda ya yi saurin lulluɓe jikin Azra da ita, sannan ya juya cikin ɓacin rai ya dubi dandazon maza da matan da suke wajen. "Allah wadaran naka ya lalace, yanzu kaf cikin ku aka rasa wanda zai suturta wannan baiwar Allah, wanda zai suturta jikin wannan baiwar Allah? Idan kanwar ku ce za ku barta hakan ne? Ku duba halin da wannan yarinyar take ciki, tsirara haihuwar uwarta, amma ba wanda ya yi tunanin rufe mata jiki. Allah ya kyauta." Duk wajen shiru suka yi, inda wasu suka fara ƙoƙarin sun koyar da kai suwai saboda kunya. A daidai wannan lokaci ne kuma jami'an lafiya su ma suka iso, inda wani likita daga cikinsu ya fara ƙoƙarin gwada Azra ɗin, duk da kuwa kallo ɗaya zaka mata ka fuskanci ta daɗe da zama gawa. Sai da ya gama gwada ta sannan ya dubi Inspector Rashid ya ce, "Inspector, wannan yarinyar fa ta daɗe da zama gawa." "Likita, na riga da na sani, don haka ku ɗauke ta ku wuce da ita zuwa mortuary kafin zuwa mu kammala investigation a kanta." Ƙarasowa wajen ma'aikatan asibitin suka yi, inda suka fara ƙoƙarin ɗaukar ta. A lokacin kuwa tuni 'yan jarida sun cika wajen, inda suka shiga nasu aikin. Kowa buƙatar shi shine ya ɗauki hoton gawar domin ya samu abun yaɗawa yau. Har ma'aikatan asibiti sun fara ƙoƙarin ɗaga Azra kawai suka tsinkaye muryan Inspector Rashid yana cewa cikin ƙaraji, "Ku dakata," ya faɗa yana kai duban shi zuwa daidai wuyan Azra ɗin. Saurin kallon shi mutanen wajen suka yi, kowa buƙatar shi shine ya ji dalilin da ya sanya Inspector Rashid ɗin ya dakatar da ɗaukar gawar. Wasu daga cikin mutanen wajen ne suka kai duban su setin inda suka ga Inspector Rashid ɗin yana yake kallo, domin su ma su bawa idan su abinci. To masu sauraro, duka duka a nan na kawo ƙarshen part 3, that is page 3 na wannan labarin Fansar Fatalwa na marubuciya Shamsiya Manga. Kada ku manta da ci gaba da danna mana subscribe da danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna nan, tashar mu na nan a kan YouTube, wato Atwa TV. Ku kasance tare da mu domin samun nau'ikan labaran novels kala-kala domin nishaɗinku da farin cikinku. Taku har kullum mai muku fatan alkhairi, Amatullah Muhammad Al'amin. Kada a manta da danna subscribe, like, share da kuma comment. Shine zai sa mu san cewa eh, kuna tare da mu.